1444 da 5 hijiriya, wanda ya dace da 11 ga watan 10 shekara ta 2023 a lissafin Turawa. Muna darasi na 16 a cikin wannan littafi mai albarka, Zadul Mustaqni, da muke gabatarwa wannan masallaci na Usman bin Affan, Ƙofar Gadon Gai, Kano, Najeriya. Yau da taimakon Allah za mu tashi a sabon babi, babul mashi alal khuffaini. Babul mashi alal khuffain. Malam ya ce wa yajuzu yawman wa laylatan li muqimin wa li musafirin thalathata ayyamin bi layalihinna min hadathin ba'da lubsin. على ظاهر مباح ساتر للمفروض يثبت بنفسه من خف وجورب صفيق ونحوهما، وعلى إمامة لرجل محنكة أو ذات ذؤابة، وعلى خمر نساء مدارة تحت حلوقهن في حدث أصغر، وعلى جبيرة لم تتجاوز قدر الحاجة ولو في أكبر إلى حلها إذا لبس ذلك بعد كمال الطهارة. ومن مسح في سفر ثم أقام أو عكس أو شك في ابتدائه فمسح مقيم. وإن أحدث ثم سافر قبل مسحه فمسح مسافر، ولا يمسح قلانس ولفافة ولا ما يسقط من القدم أو يرى منه بعضه. فإن لبس خفا على خف قبل الحدث فالحكم للفوقاني، ويمسح أكثر العمامة وظاهر قدم الخف من أصابعه إلى ساقه دون أسفله وعقبه. ومتى ظهر بعض محل الفرد بعد الحدث أو تمت مدته استأنف الطهارة. Wannan shine abin da malam ya kawo na ainihin wato bayani dangane da shafa akan haufi. Yace yajuzu yawman wa laylatan li muqimin, ya halatta ai shafan khuffi yini ɗaya da dare ɗaya ga mai zaman gida. Wali musafirin thalathata ayyamin ko thalathatan bi layalihinna, matafiyi an ba shi daman yayi kwana uku yana shafa akan huffi da yini uku bayan yayi hadasi ba da lubsin da ya sa shi sai yayi hadasi, sai alwalarsa ta karye. Ma'ana tunda yana kan tafiya ya halatta ya kwana uku da dare uku ko da yini uku yana shafa akan kofi. To amma sharaɗin shafan dole ya zama mai tsarki ne, shine tsahirin mubahin, wanda ya zama na halal, satiran lil mafrudi, wanda ya lulluɓe ya rufe gurbin farilla ta alwala din. Yathbutu bi nafsihi, yana tabbata da kansa, ba wanda ana tafiya yana cirewa ba. Khuffi ne ko jaurabi, safa, safiq, ya zama mai duhu mai kauri, wa nahwihima, da makamancin wannan. Wa ala imamatin lirajulin, ana yin shafa akan rawani amma na namiji. Muhannakatin, Aw zati du'aba. Muhannaka wanda an tattaro shi kamar wannan rawani ne. Akwai rawanin za ga an yi haka, an ɗauro shi har ta ƙasan kansa mutum haka. Wannan shine muhannak. Kun ga nan a rufe yake. Ko kuma zati zu'aba. Zu'aba shine wannan jelar ta rawani, jela ɗin nan. To akwai rawani da za ga ana ɗaura shi, za mu yi bayani akan nau'in rauna. Idan an zo ɗaura shi ake gaba ɗaya, mai yadi ne da yawa, a ta tufkawa, a ta tufkawa, a ta tufkawa, a naɗe gaba ɗaya ko ina a rufe illa iya fuska. Shine rawanin da ake magana akan a yi shafa a kansa an zo alwala, saboda ana shan wahala wajen cire shi. Kuma akwai rawanin da bayi da hanak haka, kaga wannan ghair muhannak ne, babu komai a nan, bai rufe nan ba, ghair muhannak. Muhannak haka an ɗaure nan, an rufe, an kewaye iya yadda yadin ya bayar. Akwai na sarakuna, akwai na talakawa, akwai na wa'ansu, da mai jela da wanda bai da jela. Akwai kurman rawani, al'imamatu samma, kawai ɗaure shi haka ake yi, wanda bai da hanak, bai da jela. Wannan kurman rawani kenan, an gane? To shi wannan rawani, kurman rawanin, shine rawanin da Umar Ibn al-Khattab, ko da ke ban shiga sharhi ba, bari gama fassara kan na shiga wani bayani. Wa ala khumuri nisa'in, ana yin shafa akan khimar. Khimar shine khumur, a khimari na mata, mudaratin tahta khuluqihinna, wanda aka kewaye shi, ma'ana khimar ɗinsu wanda suke ɗaurewa a ƙarƙashin wato maƙogwaransu, suke rufe fuskarsu da wuyansu gaba ɗaya. Wal yadribna bi khumurihinna ala jubihinna. Fi hadathin asghara, ana yin shafa ne akan huffi idan an yi ƙaramin hadasi, ma'ana an karya alwala, ba wai an yi janaba ba. Wa ala jabiratin lam tatajawaz qadar alhajati, ana yin shafa akan bandeji, shine jabira, abinda ake shimfiɗa akan ciwo wanda bai wuce iya buƙata ba. Wani zaka ga ga iya ɗan ciwon a nan, amma aka zo naɗe shi a naɗe har rabin hannun. To wannan ba ƙadarin haja ba ne. Bandejin da ake shafa a kansa wanda aka yi shi iyakan ciwon. Walau fi akbara, ko da ciwon babba ne mai faɗi, ila halliha, har zuwa lokacin da za a kwance jabira ɗin, bandejin. Idan labisa, da sharaɗin an sanya bandejin dalika ba da kamalin taharati, bayan cika tsarki, in ji malam da faɗa. Mana kamar yadda ake saka huffi bayan an yi tsarki da alwala ake sa shi, to bandejin ma shi a fahimtarsa in dai za ka yi shafa a kansa to sai ka yi alwala sannan ka ɗaura shi. Amma za mu yi sharhi da bayani mai aka ce. Wa masa fi safarin, ina fassara bakin ne kawai, za mu dawo. Wanda ya shafa fi safarin a lokacin da yake tafiya, ya fara shafa akan hufinsa a lokacin yana kan tafiya, sun ma'aƙama kuma sai ya fasa tafiya, sai ya ci gaba da zama, ya zama ɗan gari. Au akasa, ko kuma yana zaman gari, yana shafansa na zaman gari, sun masafara sannan sai tafiya ta kama shi. To yaya hukuncinsa? Au shakka fi ibtida'i, ko ya shakka akan ta yaya ya fara shafa akan huffinsa, lokacin yana zaman gida ne ya fara shafa, ko kuma yana cikin tafiya ya fara shafa, ko yaushe ya fara shafa. Fa masha muqimin, to kawai wannan zai rinka shafa ne irin ta mai zaman gida. Hukuncinsa fa masha muqimi, yayi shafa na mai zaman gida. Wa in ahdatha, idan yayi hadasi, sun masafara sai ya tafiya, qabla mashihi, kafin ya fara shafan hufinsa, fa masha musafirin, to sai ya shafa irin ta matafi. Zan yi bayani insha Allah. Wala yamsahu qalanisa, ba a yin shafa akan kalansuwa.
Hula ko lifafa irin ta mata da ake sawa, ko abin da ake sawa lifafa, da abin da mutum ya lufu zai lulluɓe jikinsa saboda sanyi, ya rufe kansa, ya rufe abinan, ba a yin shafa akan lifafa. Wala ma yasqutu min alqadami, ko huffin da an sa shi yana cirewa daga diddigenka. Huffin da idan ka sa shi yana cirewa daga diddige, kamar wanda ya sa takalmin da ya fi ƙarfinsa, kaga yana tafiya yana zarewa. To duk huffi mai irin wannan mai cirewa daga ƙadami, to ba a yin ainihin wato shafa a kansa. Au yura minhu ba'duhu, ko kuma ana ganin ɓangaren diddigensa a cikin wannan huffin. Na taho da huffi a ƙafata don saboda mutane su gane. Wannan shine huffi. In kun kalli ƙafata, ga wani abu haka kamar safa, amma ba safa ba ne, na fata ne. Ba safa ba ce, fata ce. Sai aka yi ta kamar matsayin safa. Kun ga yadda take kafa ta zurum a ciki, gashi ta rufe ko ina, duk wurin alwala a rufe yake. Wannan shine khuffi. Kun ga bayan shi, kun ga gefensa, kun ga yadda yake. Wannan shine khuff, takalmin khuffi. Yanzu wannan na sa shi, ina da takalmi kuma na zura takalmi na a cikinsa. To sharaɗin khuffi da za a yi shafa a kansa ya zama na fata, wannan ɗin ya zama fata. Idan ba na fata ba ne, in na auduga ne ko na gashi, sunansa jaurab, ya zama safa. To akwai shafa akan safa, akwai shafa akan me? Akan huffi. To shine nan malam yake ce mana duk wanda zai yi shafa akan huffi ya kamata ya zama mai tsarki, ba mai najasa a cikinsa ba ko da fitsarin yara, a'a. Sannan ya zama ya rufe satir, ya rufe duk gaban alwala. Kada ya zama wani ɓangaren gaban alwala a buɗe ne kamar yankakke haka, wannan ba a shafa akan shi ba. Ko safa ce wacce take mai irin yankakken nan, idan samun mutum a waje, ba a yin shafa a kanta. Sannan kada huffin ya zama ya yi wa mutum yawa, diddigen a buɗe yake, kana tafiya yana sauka kamar silifa, ko kuma kafa ciki ne amma ya maka yawa, kana tafiya yana zamewa, to ba a yin shafa a kansa. Kaga yanzu wannan a riƙe yake, duk inda zan je yana riƙe, yana makale. To shine sharaɗin kofi. Za mu zo mu ƙara bayani daga baya insha Allah. Kaga kuma mai duhu ne, ba a gano kafata. Shi yasa ya ce ba za a rinka hango kafan mutum a ciki ba. Duk safar da take mai haske ana ganin diddigen mutum a ciki, ita ma ba a shafa a kanta. Dole ta zama safa mai duhu. Aw yura minhu ba'dahu, ko za a ga wani ɓangare na ainihin wato ita shi gaban wato kafar mutum a ciki. Fa in labisa khuffan ala khuffin qabla al-hadathi, to idan mutum ya saka huffi akan huffi, yanzu ga huffi na nuna muku, sai na da ƙara wani, wataƙila saboda sanyi ko saboda in ji laushi a ƙafata, huffin ala huffin qabla al-hadasi, kafin na yi hadasi, ma'ana kafin alwalata ta warware, yanzu da alwalata a yanzu, sai na zo na ƙara wani huffi akan wannan huffin. Fal hukumu lil fawqani, to hukuncin wato yana kan wanda yake fauqani sama, ma'ana ba na cikin ba, na wajen shine huffin. Zan yi bayani insha Allah. Wa yamsahu aktharul imama, idan an zo shafa ana shafa akan mafi rinjayen rawani, ba rabin rawani ba. Haka annabi yayi sallallahu alaihi wasallam. Wa zahiri qadamil khuffi, sannan ana shafi zahirin diddigen huffi, bayan huffi kenan, min asabihi ila saqihi.
Tun daga 'yan yatsan mutum har zuwa ƙwauri ya jawo wajen shafar, duna asfalihi wa akibihi, banda ƙasan huffi ko kuma ƙarshen ƙasan huffin. Ana idan an zo shafa za a shafi saman huffin haka, tun daga nan sai ka yi haka, an gane? Shine ila saƙi. Kaga in ka zo shafawa za ka jawo hannun haka, shafa ne dama, haka za ka shafa shi haka, sai ka juyo haka, shine ila saƙi. Amma banda ƙasa, ba a shafan ƙasan huffi. Za mu yi sharhi da bayani shi ma akai, duk da akwai saɓanin malamai, wasu suna ganin halaccin a shafi ƙasan, amma dai banda ƙasan ba a shafan ƙasan. Duna asfali. Wa mata zahara ba'du mahallil fardi ba'da al-hadathi, duk lokacin da wani mahalli, wani bigire na farilla, inda ake shafa na farilla ko inda ake wankewa na farilla ya bayyana, kamar huffin ya farke bayan kayi hadasi, mana bayan alwalarka ta warware. Kullum nace maka hadasi, ina nufin kayi abin da ya karya alwala. Aw tammat muddatu, ko kuma lokacin shafan ya riga ya ƙare, tunda annabi ya shimfiɗa mana mai zaman gida kwana 1 da yini 1, mai tafiya kwana 3 da yini 3. Ista'anafa tahara, to sai ya sake sabuwar alwala. Idan huffi ya yage, yagaggen huffi, katon yaga wanda ya yage sama da 1 bisa ukun shi, to wannan ba a yin shafa a kansa. Wannan shine bayan da malami yayi. To sai ko mu zo kan sharhi a gurguje mu ji me zai faru. Mun tsallake me? Eh, wala wa ala jabiratin lam tajawaz qadar al-hajati ko? But
وعلى جميع جبيرة.
Wa ala me? Jabiratin lam tatajawaz qadar al-haja? Okay, ana shafa a dukkan bandeji gabaki ɗaya, ko ina da ko ina, ba a tsallake komai, ba a barin komai. Idan wana kamar yadda ake shafan huffi duka, to shi ma bandeji ainihin wato haka ake shafansa duka gaba ɗaya. Tayyib. Jama'a, shafa akan huffi a shari'a ne da ta tabbata daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hadisai mutawatirai. Kuma ita shafa akan huffi rahusa ne, ma'ana sauƙi ne Allah ya ba wa mutane daga wanke kafa saboda yanayi na sanyi ko ciwo ko ƙarancin ruwa. Kenan rahusa ne aka ce a yi shafa akan huffi. Kuma hadisan da suka zo akan shafa akan huffi, yawansu, riwayoyin yawansu sun kai hadisai mutawatirai. Kaga Qur'ani kowace aya ta tabbata ne da tawatur ko? To haka hadisin shafa akan huffi hadisai ne mutawatirai. Don haka ma wasu daga cikin malamai suke sanya shafa akan huffi cikin aqida Ahlus sunna wal jama'a, sai su sashi a babin aqida, dan akwai wanda suka yi inkari. Shi shafa akan huffi ya tabbata ne wato bitawatur, subut ne yaqini, subut ne bil qata. Da abin da malaman sulu suka ce ya sabata bil qata, ma'ana sake ba kaidi, yufidul ilma ad-daruri wa yufidul yaqin, tabbas ne garanti. To shafa akan huffi ya tabbata ne ta hanyar mutawatiri, tabbas ne garanti, babu shakka. Imam Ahmad yake cewa shafa akan huffi sahabi sahabi, ai hadisi hadisi ya fi 40 da aka ruwaito akan huffi kadai. A wata riwaya aka ce an ruwaito sahabbai sun fi mutum 60, dukkansu sun haɗa baki ga baki ɗaya akan hukuncin shafa akan huffi. A wata riwayar aka ce sahabbai 70 duk sun haɗa baki ɗaya, duk sun yi riwaya akan halacci Na shafa akan huffi. Abdullahi ibn al-Mubarak ya ce ai laisa babu an ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam khilafun fil masi ala al-khuffaini, ai babu wani saɓani akan a cikin sabon manzon Allah dangane da shafa akan huffi. Yace wanda aka ruwaito ma yana inkari, an ruwaito ya tabbatar cewa sunna ne, annabi ya ce ai ana yi. Dan haka shafa akan huffi riwayoyinsu riwayoyi ne ingantattu, da hadisin da ya magana akan ɗaga hannun annabi wajen kabbara harama, raf'ul yadaini inda takbiratul ihrami, da hadisin da ya magana akan shafar hufi, ya fi mutum 60 cikin sahabbai duk suka ruwaito shi. Kamar yadda babu shakka akan ɗaga hannu Allahu akbar idan za a yi kabbara harama, to ba wani shakka ba wani saɓani. To haka kuma ba shakka ba saɓani yayin halacci akan shafa akan hufi ko safa. Duk da cewa wasu malamai sun ƙi a yi ilhaƙin safa da hufi, shi ma za mu zo mu yi magana insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Hukuncin shafa akan hufi ja'izi ne, saboda riwayar Bukhari da Muslim, Jabir bin Abdullah ya ce na ga manzon Allah yana alwala yamsahu alal khuffaini, da idona na ga annabi yana shafa akan huffi yana alwala. Sharaɗinsa shine abubuwa kamar haka. Akwai sharuɗa guda 9 da malaman malikiya suka kawo a cikin littattafan malikiya na dole ne sai an same su in za a shafa akan huffi. Sharaɗin farko, an yakuna masu ala khuffin min jildin, lalle a yi shafa akan huffi amma na fata. Duk wanda aka je aka yi shi ba na fata ba, to an shiga saɓani. Su dai 'yan malikiya sun ce huffin ya zama mai na fata, min jildin ne. Sharaɗi na biyu, an ya kuna Tehran, dole ne ya zama ɗahiri mai tsarki. Kar mutum ya je ɗauko huffi mai najasa, huffi mai ƙazanta, huffi mai datti, huffi mai kaza mai kaza ya ainihin wato saka. Na uku, an ya kuna satiran, dole ne ya zama ya suturce. Duk huffin da aka same shi mai farkakken dunduniya ko mai farkakken ƙasa ko mai yagaggen gefe, ba a yin shafa a kansa, musamman in babban yaga ce. Kamar yadda malamai suka ce duk mai yin shafa a kan safa ya tabbatar ba ƙulalliyar safa ba ce. Duk wanda yake da fashasshiyar safa mai fashewa ta ƙasanta ko ta gefe, to ba a yin shafa a kan irin wannan safa fasasshiya. Dole ya zama safa ce kamila. Abu na huɗu, an yumkina tatabu'il mashi, ya zama za a iya bibiyan tafiya da wannan hufin. Tatabu'il mashi, wato hufin kai ya zama mai faɗi fankace ce, kamar mutum ya sa takalmin yayansa, kar kuma ya zama ƙuntatacce ana wahalar tafiya, kana tafiya ana ci maka ƙafa, ba irin wannan hufin ake yin shafa a kan shi ba. Abu na biyar, ya zamanto sahih, an ya kuna sahihan, lafiyayyen hufi ne, bai da tsaga, bai da fashewa, bai da wata illa da za a ga ta fito a zahiri. Abu na shida, Allah ya kuna asiyan bilubsihi, Allah ya kuna asiyan bilubsihi, kada mutum ya zama mai saban Allah ne ta hanyar sa hufin. Duk hufin da aka sa shi ta hanyar saban Allah, to ba yin shafa a kansa. Abin da yake nufi a nan, wanda yake cikin ihrami da hajji sai je ɗaura wannan hufin a ƙafarsa, to ya aikata haram. Mai aikin hajji baya sa hufi, an hana, tunda ai shi an hana shi ya sa wani abu mai ɗinki. To lokacin da ya zo aikin hajji sai ya sa hufi, to kaga wannan hufin tunda an saba wa Allah akan shi, to ba za a sa shi, ba za a safa a kansa ba. Kamar wani ya sa hufi wanda zai taimake shi ya je wani abu na sabon Allah da shi, shi ma bai halatta ba. Abu na bakwai, an yulbasa ala taharatin bil ma'i kamilan, an yulbasa ala tahara, ya zama mutum yana da alwala ya sa shi. Sharaɗin saka Huffi da za ka yi shafa a kansa nan gaba, ya zama sai inda alwalarka cikakkiya sai ka ɗauki huffinka ka ɗaura. To next alwala ne zai fara aiki, ba yanzu ba, next alwala. Amma yanzu ka sa shi me da alwalarka kammalalliya sai ka ɗaura huffinka. Safa da za ka yi shafa a kanta ɗan uwa, sai in da kana da alwalarka cikakkiya ba safa, sai ka ɗauki safar sai ka zira ta. To in alwalarka ta karye daga nan har zuwa kwana ɗaya da yini ɗaya, kana dama ka ta shafa, ba sai ka kwance ƙafarka ba. Haka huffinka shi ma dole sai ka sa shi kana da alwala. Duk wanda ya tashi daga wankan safe kawai ya yi kwalliya sai ya sa huffinsa, an zo za a alwala azhar sai ya shafa akan huffi, bai yi ba. Da haka dole sai da me, sai inda alwala ka sa shi. Kula da wannan yana da muhimmanci ƙwarai ƙwarai da gaske. Sannan kuma abu na takwas, Allah yalbasahu tarafu'an ko takabburan ko ta'azzuman ko ta'ziman, ay ta'azzuman. Kada mutum ya sa huffi dan nuna isa, dan nuna nafi wani, ko nuna girman kai, ko ya sa shi da niyyar ya zo da wani abu baƙo wanda wani bai da shi. Duk wanda ya sa huffi da wannan niyyar bai halatta ya shafa a kansa ba, kamar yadda malamai suke faɗa. Kawai ya sa shi da niyyar ya yi koyi da annabi, saboda annabi yana sa huffi, ko ya sa shi don niyyar kare kafarsa daga sanyi. Lokacin da ake da sanyi huffi yana da daɗi ƙwarai da gaske, tsananin sanyi, kamar yadda kuke ta sa safa in ana tsananin sanyi da sauransu. Abu na tara na ƙarshe, kada ya zama Allah ya kuna alkhuf ha'il min tin, Allah ya kuna alkhuf ha'ilun min tin, kada ya zama akwai taɓo da ya lulluɓe huffin ko wani abu da ya lulluɓe shi, yadda in ka zo shafa ba akan huffin za ka yi ba. Kamar yanzu wani ya sa huffi sai ya zo ya ba ni sunan shi, sai ya zo ya ɗora wani tsumma a kai ya lulluɓe shi, ba zai shafa a kai ba. Ko ya je kwaɓar siminti, duk siminti ya tattaka siminti da huffinsa, to ai kaga an samu ha'il, an samu wani abu ya shiga tsakaninsa da ni da huffin, da aka ba a yin shafa akan huffin. Duk mutumin da ya sanya huffi ko ya sanya safa, to sai alwalarsa ta warware, sai ya cire safan, sai ya manta ko wani abu sai ya cire safa, to sai ya mayar da safar, to bai halatta ya shafa a kanta ba. Dole da ya cire ta ɗin nan, tun da ya cire ta sai ya sake wata alwala, sannan me ya mai da safar ko ya mai da wannan huffi ɗin. To malai ce wa yajuzu yawman wa laylatan lil muqimi li muqimin. Yayin da malam ya gama magana akan alwala da hukunce hukuncen alwala, to sai kuma ya zo ya fara magana akan wato wata rahusa da Allah ya bayar wa ɗan adam, musamman lokacin sanyi ko wani yanayi ko ciwo ko wani abu makamancin wannan, mutum ya rufe kafarsa, to ya halatta a shafa akan wannan alhawa'il ake cewa ha'il jam'i, hawa'il jam'i na ha'il. Kuma aka ba da hukuncin shafa akan rufi kamar wanda ya yi wanke kafarsa ne. Wannan taysir ne min Allah Tabaraka wa ta'ala daga bayinsa. Ana yin shafa akan hufi ɗaya kenan. Wannan abubuwan da ake yin shafa a shari'a idan an yi alwala, ko dai a yi shafa akan hufi ya halatta, ana yin shafa akan rawani ga maza kawai. In na ce rawani, inda wata mace za ta ɗaura rawani, da a ce mace za ta yi rawani, to ita rawaninta ba za ta yi shafa a kai ba. Da haka rawanin da ake shafa a kansa shine na maza, shi yasa ya ce na maza. Sannan ana yin shafa akan khimar, hijabi na mata ko ɗan kwali na mata da suke lulluɓe fuskarsu da wuyarsu da shi. Wal yadribna ala juyubihinna bi khumurihinna, bi khumurihinna ala juyubihinna, shi ma ana yin shafa a kai. Sannan ana yin shafa akan aljabira, kamar mutum ya karye aka ɗaura shi, ko ya targaɗe aka ɗaura shi, ko ya yi rauni mai ciwo mai jini aka ɗaure ciwon kuma a gabar alwala ne, to ya halatta a yi shafa a kai. Haka in an zo wankan janaba ya halatta a yi shafa a kai, ba sai an ɓare ba. Shafa akan wufi ya tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda na yi bayani. Shi yasa Imam Ahmad ya ce laysa fi nafsi min al-mashi shay'un Sabata fihi 40 hadisan an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A raina ba wani abin da yake damuna dangane da shafa akan hufi, saboda hadisi 40 daga annabi duka gaba ɗaya ya ce ai ba mu da shakka akan shafa akan hufi. Ahlus sunna wal jama'a, banda wasu 'yan bid'a, su kam sun yi ijma'i akan cewa lalle ana shafa akan hufi. Ba wanda ya yi inkarin ya kore shafa akan hufi in banda 'yan Shi'a Rafida. Wannan bayanin duk da muke da wannan babin, ba ruwan ɗan Shi'a da shi, da ɗan Shi'a yana zuwa tattarewa ke rufe sai ya tsallake. A aƙidar 'yan Shi'a, a addinin 'yan Shi'a, ba a shafa akan huffi. Allah ya tozartar da su. Ka duba abun jahilci irin na 'yan Shi'a, ka duba jahilci, suka yi inkarin shafa akan huffi, suka zo kuma suka tabbatar da shafa akan kafa. A alwala Allah ya ce a wanke kafa, suka ce ba za a wanke ba, shafa za a yi. Ka duba da Allah, a alwala Allah ya ce a wanke kafa, suka ce ba za su wanke ba, sai dai su shafa. Sunna ta zo, hadisi mutawatiri ya ce a yi shafa akan hufi, suka ƙaryata. Wannan yana nuna mana addinin Shi'a, aƙidar Shi'a, aƙida ce mai inkarin Ƙur'ani da faɗa da abin da ya zo a sunna da kuma nasi ya tabbatar da shi. Wannan at-tanaqudul ajib kenan. Allah ya sauke. Shi yasa Ahlus sunna wal jama'a suke ƙarfafa wannan sunna ta shafa akan hufi, ko dan ka ƙaryata ɗan Shi'a ma, ka tabbatar da aƙida annabi yayi a aikace, sai hufi ka saka ka shafa, kai ma yau ka je a kiyama a ce ka taɓa shafa akan hufi. Saboda su Ahlus sunna abun mamaki dan tabbatar da shafa akan hufi, kaga da wannan babin fiqhu ne, amma wallahi in ka je babin littafin aqida sai ga an sa babul masi alal khuffaini, babin da ke magana akan shafa akan hufi guda biyu a littafin aqida, saboda raddi wa ahlul bid'ah waɗanda suna inkarin sunna. Duk inda Ahlus sunna yake, wato baya bari a inkarin sunna, sai ya fito da ita fili duk inda ya samu dama, sai ya akkada ta, ya ƙarfafa ta, saboda kada ya bari 'yan bid'a su binne sunna. Binne sunna yana lalata aqida jama'a. Duk inda aka bar 'yan bid'a suke koran sunna, duk abin da ya tabbata daga annabi aka bar 'yan bid'a suna ta yada bid'a, suna inkarin sunna, to suna binne aqida ne. Kuma binne aqidan nan yana yufsidul addini wa yufsidul aqida, yana lalata aqida din. Shi yasa aka ambaci shafar hufi a cikin littattafai na aqida dan a sani cewa kada ku bari, ku sani cewa kada ku bari a lalata muku a gidan. Yajuzu yawman wa layla limuqimin, ya halatta a yi shafa rana ɗaya da dare ɗaya. Wa limusafirin thalathatin bilayaliya inna kunna, matafiyi kuma zai kwana 3 da darrai guda 3. Wasu malamai masu sharhi suka ce idan ka irga ma kwana 4 banda kwanan shiga da fita, duk ya halatta kai shafa akan hufi idan kai matafiyi ne. Wannan yana nuna shi matafiyi kamar yadda aka sauƙaƙa masa sallar ma ya mai da ita raka'a biyu, to alwalar ma idan ya zo yana da hufinsa sai ya yi kwana 3 da dare 3 yana shafa. In ko yanzu ne a zaman gida, wannan hufin da na sa a ƙafata zan iya yin daren yau gaba ɗaya ina shafa, yinin gobe gabaki ɗaya ba zai lalace ba, ba zai expire ba sai gobe da magariba. Ko in na ɗauka tun daga yau asubahi ne alwala asuba na sa hufina, duk salloli na yau ya halatta in shafa kan hufina, da sallar dare na yau gaba ɗaya da zan kwana sai zuwa gobe da asuba ne zai expire, shine kwana ɗaya da yini ɗaya. Wannan sauƙi ne. In mai tafiya ne kuma zai yi ainihin wato sau 3. Amma abun mamaki, a mazhabar Malikiya babu wani tauƙici, ba wani lokaci dangane da shafa akan hufi, koyaushe za a iya yi. Imam Malik ya ce rahusa ne aka yi ga mai tafiya, an sauƙaƙa mai tafiya aka ce kaza, amma mai zaman gida ko wanda yake sha'awa koyaushe ma zai, saboda sun kawo wani hadisi, duk da hadisin akwai magana akan shi. Wani ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce zan yi shafa dan kaza, ya ce zan shafa dan kaza ne kwana kaza, ya ce eh har zuwa abin da kaga dama. Hadisin yana nan, malamai sun ruwaito shi. Su yan Malikiya, in dai ka je littafin Malikiya to ba iyaka, babu haddi Ga iyaka ko kwanaki na shafan hufi, wanda bayani zai zo akan sa insha Allah ta'ala. Manzo Allah sallallahu ya zo a riwayar a Safwan ibn Assal, yace kan Nabi sallallahu alaihi wasallam ya amuruna idza kunna safaran Allah nan zai akhifafana. Annabi yana umarta mu in muna tafiya kar mu cire hufin mu gaba ɗaya, thalathata ayyamin, kwana 3, bilayalihinna, da kuma daren su, illa min janaba, sai dai in janaba ne, walakin min bawlin wa ghaidin wa nawm. Su ma malikiyan sai dai idan janaba kai, to wannan ya warware. Duk wanda yi janaba, ko mace da ta yi haila, ko namijin da ya janaba, to shafa akan hufi ya kare, sai an yi wanka, tunda ai dole ka cire shi kai wanka, an gane? Amma dan mutum yayi bawali ko yayi fitsari ko yayi bayan gida, akramakumullah, shafarsa akan huffi tana nan ba ta warware ba. Wannan hadisi ne sahihi, Imam Ahmad da Tirmidhi da Nasa'i suka ruwaito shi. Malam yace min hadathin ba'da lubsin. Kuna tare da ni ko? Min hadathin, ana yin shafa ne da hadasi, ba'da lubsin, bayan an sa shi. Yanzu ana nan ana mana magana ne akan farkon lokacin da ake fara shafa akan hufi. Idan mutum ya alwala, cikakken alwala, ya sanya huffaininsa guda biyu, sai alwalarsa ta warware. Kenan lokacin shafa akan huffin ba daga sa huffin ba ne, daga warwarewar me alwala. Za ka fara lissafin irgenka ne. Ku gane wannan fiƙihun. Min hadasin ba'da lubsin. Idan yanzu ka sa shi huffinka tun da asuba, in alwalarka ba ta warware ba har ka kai magariba, sai alwalarka ta warware, to daga magariban nan ne fa za ka fara lissafi. To ai damun baka yi amfani da shi ba. Don haka ana fara shafa, ana fara lissafa lokacin halaccin shafa akan huffi ne min hadathin ba'da lubsin. Ka yi hadasi bayan ka sa shi, ka sa shi dama za ka ta sallaka a haka, baka da damuwa. To sai kai hadasi, to daga nan ne za ka fara, yanzu na yi shafar farko daga ƙarfe nawa? To shine za ka irga kwana ɗaya da wannan yini ɗaya ɗin. Ina fata ana fahimta. Wannan ƙauli ne daga cikin maganganun malamai, Allah musu rahama. To wannan kenan. A sai ce wa ala tahirin, sai kawo sharuɗa na shafa akan hufi. Akwai sharuɗa guda huɗu. Na farko ɗahir, dole ya zama mai tsarki, na muku bayani ɗazu. Sannan kuma ya zama mubah, mubahin na halal ne, ba na sata ba, ba na ƙwace ba. Yanzu in nace ɗahir, ko dai ya zama ka je ka taka fitsari, ko yaronka ya maka fitsari, ko ka je ban ɗaki ka yi tsuguno fitsari ya yayyafa a jikinsa, a'a, ko safa wacce take mai ƙazanta da bawali a jiki, ko kuma an yi shi da kuffin, an yi shi da fatar mushi, kaga ba ɗahir ba ne. Ko an yi da fatar kora ko na kare ko na alade, wannan najisul aini ne, la yajuzul masu alaihi, ba an shafa akai, saboda madda din najisa ce, najisatul aini ne. Mubah, ba a yin shafa akan ainihin wato huffi na ƙwace, huffin sata. Kamar wani ɓarawo ya je sato huffi a gidan wani, kawai sai sa shi ya ce bari ya zo ya shafa, ba a yi. Ko wani je shago ya sai kaya, sai ga huffi, sai ya zura shi a leda ba ke tafi da shi. To ba a yin shafa akan huffi wanda yake na ba na mubah ba, saboda akwai ka'ida ta malamai, al-ma'siyatu la tustabahu biha ar-rukhsa. Duk wani abu na sabo, ku riƙe wannan ka'idar, duk wani abu na sabo, al-ma'siyatu la tustabahu biha ar-rukhsatu. Sabo baya halatta rahusa, rahusa ba ta halatta a cikin sabo. Yanzu ba mun ce shafar huffi rahusa ba ne? To duk wanda ya saba wa Allah ta dalilin sabon Allah ya sa huffi, to shi ba a halatta mai ba. Wannan ka'idan ne wasu malamai suka tafi akan cewa duk matafiyi da ya yi tafiya don saɓon Allah bai halatta ya yi ƙasar ba. Li'anna al-ma'siyata la tustabahu biha Ar-rukhsa. Wannan ka'ida ce suka gino akai, duk da ba nasi ba ne, shi yasa aka samu saɓani, wasu kuma suka ce a'a, za a yi. Ina fatan kuna ganewa. Amma lallai yanzu ko tafiya mutum zai daga nan zai je Ingila, in zina zai je, bai halatta ya sha azumi ba. Li'anna al-ma'siyata la tustabahu biha ar-rukhsa. Duk abin da zaka yi na saban Allah, zaka je caca Kaduna, sai aka tsaya za a yi sallar jam'i, cika sallah zaka yi, mutumin banza. Tunda caca zaka a bisa wannan ka'ida, wallahi tana da ɗan daɗi ka'ida, duk da cewa wasu sun abu nan ɗinta. Ina fata ana fahimta. To haka idan na alhariri ne huffin, kamar wani ya je saboda alfahari na alhariri, kaga shi ma wannan ya shiga ciki, ba mubah ba ne. Ko na zinari, musamman in namiji ne ba mace ba, saboda manzo Allah ya haramta alhariri akan mazan wannan al'umma, hadisi Imam Ahmad da Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Majah, riwayar Ali bin Abi Talib. Sannan satirin lil mafrudi, dole huffin ya zama ya lulluɓe inda guri da yake na farilla. Duk inda yake wajibi ne a alwala a wanke shi, to dole huffin da za ka yi shafa ko safar da za ka yi shafa a kanta ta zama ta lulluɓe. Huffin da yake da guntulallen kai, ƙasa idon sawu, ba a shafa a kansa. Safar da take irin safar mata, irin guntuwan nan, ba ta rufe idon sawu, ba a shafa a kanta. Saboda me? Ba a so ya zama ƙasan idon sawu. Dole ne ta zama mastura min alka'abaini wa ma tahta huma. Da wani abu zai bayyana, to bai inganta ba. Yawwa, bai halatta ba a yi da wani abu, a yi da wani guri wanda yake kamar an ban lamba ne. Ai almasturu yajibu mashuhu, duk abin da yake an rufe shi a lokacin wajibi ne a shafe shi gaba ɗaya, kuma dukansu zaka shafa, ba wai kawai wani guri zaka bari ba. Kuma ba a haɗa shafa da wanki, kamar wani ya ce bari in yi in sa ruwa in dan wanke kuma in shafa, ba a yi. In dai mutum ya sa safa ko ya sanya huffi a kafafunsa guda biyu, to abu ɗaya zai, ko dai ya cire su ya wanke ko ya shafa, ba a haɗa abu guda biyu. Huffin da ya tsatsage, na muku bayani a kai, ba a yin shafa a kansa, musamman idan huffin tsagar ta girma ko safar ta girma. Tsagar safa shine jaurabi, kar a gan shi ya fidda kafa, ya fidda diddige, ko ana ganin ainihin fasan mutum. Huffin da manzon Allah ya ce a yi shafa a kai shine alkhufu alkamilu as-satiru as-salimu, kammalalle, cikakke, mai suturcewa, lafiyayye, shine ake nufi da huffin da za a yi safa. Yathbutu bi nafsihi, wanda yake tabbata wato da kanshi. Abinda ake nufi yana riƙe kafa, ko dai ya riƙe kafa, watakila yana da zip ko yana da button da ake mannewa wanda daga jikinsa ne aka hada. Amma banda huffin da za ka je ka ɗauko tsumma saboda ya ma yawa, ka ɗauro tsumma ta ƙasansa ka haɗe shi, kaga tsumman ai ba a cikinsa yake ba, to ba irin wannan ba. Da haka wanda ya subutu bi nafsihi, da karan kansa yake tabbata, ko da an ɗaure shi an mai igiya, to ya zama igiyar a jikinsa take. In ko ya zama baya tabbata, yana yawo, to wannan ba a yin shafa a kansa san ba shine, saboda ba shine huffin da aka ce ba. Malam ya ce min huffin, ma'ana ƙarin bayani ne, huffi na zama na fata, wa jawrabin da safa, shine almasu ala aljawrabaini kenan ake cewa. Shi ma malamai da yawa sun ce ya halatta a shafa akan safa a safa, duk da wasu sun yi saɓani akan halacci dangane da shafa akan safa, amma ya inganta. Saboda me dalili? Suka ce aljawrab ya qumu maqamal khuf, safa tana tsayawa ne a matsayin huffi, saboda manzon Allah ya yi shafa alal jawrabaini wannan alaini, ba ma huffi ba, takalmi ma ba huffi ba, annabi ya shafa a kansa. Duk takalmin da ya cika wannan sharadi, in kana da sau ciki da ya lulluɓe ma gurin gabar alwalarka ta kafa, kuma ya zama yana da wannan sharuɗa da muka faɗa, to ya halatta in dai za ka yi sallah da shi, to ka yi shafa a kansa. In ka yi shafa a kan takalmin da za ka yi sallah, to ya zama za ka yi sallah da shi. Kar ka zo ka yi shafa a kan takalmi kuma ka zo masallaci ka zare shi a waje, Ka zo kuma ka kama karkamar sallah, me aka yi kenan? Yanzu kamar takalmin sojoji, kamar takalmin yan agaji, kamar takalmin yan hizba, kamar takalmin mobile, takalmin yan sanda, kwafta kwaftan takalman nan, ya shuqqu naz'uha, za a sha wahala wajen cire su. Ai daga cikin hikimar da ta sa aka ce a shafa akan hufin ma, dan kar a tsananta maka wajen cirewa. Kawai in za ka sa su, ka sa su da alwalarka, kawai sai ka ci shafa a kai, kuma kai sallah da shi. Yanzu takalmin soja, takalmin ɗan sanda, immigration, custom, takalmin yan agaji, takalmin masu gini, irin kwafta-kwaftan takalman nan, duk ya halatta a yi sallah da su. Saboda in ka zo alwala cire su akwai wahala, kwance igiyar kaɗai minti 15 ne. Kaga ai akwai tashi hankali a ciki. Da haka duk soja ɗan musulmi, ɗan sanda musulmi, custom musulmi, immigration musulmi, duk wani mai aikin post musulmi, ɗan agaji musulmi, ka bi sunna. In za ka sa takalmin naka za ka tafi fita aiki, ka sa shi da alwala, ka yi alwala sai ka zura shi. Yininka gaba ɗaya har da gobe ma da daren, duk ya halatta kai shafa a kai kuma kai sallah da takalmin. Idan Allah ya sa masallacin da kuke ana yin sallah da takalma. In kuma ba a yi, to kaga aiki ya same ka, sai ka bari kai sallah a sahun waje kenan, ka kabbara sallah ka. Amma ya halatta sallah da takalmi. Manzo Allah ya ce sallu fi ni'alikum, ya ce ku yi sallah da takalma. An ga annabi yana sallah da takalmi, yana cikin sallah takalma, su ma sahabbai suna sallah da takalma. Sai aka ga ya kwabe takalminsa yana cikin sallah, ya ɗan yi baya haka. Sai sahabbai duk sai suka ciccire takalmansu. Sai ya ce ya naga muna sallah kun ciccire takalman ku? Sai suka ce ai ra'ainaka alqaita na alaik, ai mun ga ka jefar da takalmanka a cikin sallah, mu ma sai muka cire namu takalma. Wannan yana nuna halacci idan tsarin masallacin za a iya sallah takalmi. Kaga mu nan Ahlus sunna ne, alhamdulillah, amma ba a sallah takalmi a nan, sai dai in a waje ko ba kawai. A gaskiya ne, kar wani ya je ce mun ji kun karanta, bari mu zo mu ɗabbaka. To kaga muna da akwai kafet, akwai masu shara, kuma akwai an abun nan da sauransu. Amma da yanzu duk ni da ku mun yi ittifaki, duka masu zuwa sallah nan mun yi ittifaki za mu yi ta sallah takalman mu, muna da injin wanke kafet da gyara shi da komai, ba zai lalata mana kafet ba. To kaga shikenan, ko mu cire kafet din mu bar tile kawai mu ci sallar mu da takalma, ba wanda zai mana magana. Amma tunda an gyara, an sa turare, an tsaftace, kowa sai ya cire takalmansa. Amma yanzu a gidanka, a ɗakinka, ƙiyamun lailinka, ko a shagonka, ko a wurinka da kake da iko da shi, za ka yi ta sallah takalminka, ba wanda ya hana. Ko slippers, ko sandal, ko sau ciki, duk dai takalmi ya halatta a yi sallah da shi, ba laifi ba ne. Haka ɗawafi ma ya halatta a yi sallah da shi takalmi, ko sallar jana'iza ya halatta a yi sallah da takalmi. Shi al-khuf da fata ake yi, aljawrab da kumash ake yi, kumash ko kuma ainihin wato suf ko gashi ko kuma yadi wanda aka yi shi da fata sunansa al-khuf, shine kawai bambancin su. Safar fata sunanta khuf, huffin da aka yi shi da auduga sunansa safa, ba huffi ba. Kenan bambancin huffi da safa, shi huffi na fata ne, safa kuma mai na auduga ne ko na gashi. An gane ko? Akwai aljawrabul muna'al, aljawrabul muna'al, aljawrabul kamil wanda aka yi shi na gashi ko na yadi, jawrab. Akwai aljawrabul muna'al wanda samansa na auduga ne, yadi ne, ƙasansa kuma na me? Na fata ne. To shi ma ana yin shafa a kansa? Eh, ana yin shafa duka a kansa. Kuma ana iya yin sa da dukkan wani abun da yake na halal. Yanzu in mutum ya ga dama zai iya yin safar leda sai yayi, ko yayi ta auduga sai yayi, ko yayi da gashin akuya sai yayi. Duk sunansa me? Jawrab. Akwai jarmuk, akwai jawrab, akwai na'al, akwai huf. Duk waɗannan ya halatta a yi shafa a kansu. Yace safiq, safiq ana nufin samik. Mana me samik? Ghair shaffaf, abin da yake ba mai transparent ba, ba wanda yake ana gano wajensa ba. Duk abin da in ka sa shi ana gano fatarka, wannan ba safiq ba ne, ba samik ba ne, ba safiq ba ne. Da haka sharaɗin safar da za a yi shafa a kanta jaurab, Ta zama ba a gano fatan mutum mai duhu, irin bakar safa ko jas safa mai kauri mai duhu, wanda ba a ganin launin kafarka, a ce bakar kafa ne da kai ko farin kafa. Wa nahwihima, da makamancin huffin da makamancin safan, in dai ya rufe wurin da ake so kuma za a yi tafiya, kuma sharaɗin shine za a sha wahala ainihin wato wajen cirewa, to babu laifi, ya halatta a yi shafa a kai. To sai ya ce wa ala imamati lirajul, nan za mu tsaya. Muhannaka au zat zu'aba. Sai maganar rawani. Rawani a asalinsa al'ada ce ta Larabawa da suke yi. Annabi yana ɗaura rawani, al'adar suna ɗaurawa, kuma mutanen kirki duk suna ɗaura rawani. Don haka saboda yawan ɗaura rawani da suke yi, har shari'a ta zo ta yi magana akan hukuncin shafa akan me rawani. To amma rawanin da za a yi shafa a kansa ba irin wannan rawanin namu ba ne. Kaga wannan rabi ne, ga hulata ana gani, dole ya zama satir. Me satir? Ya lulluɓe kan gaba ɗaya. Kuma rawanin da za a shafa a kai kada ya zama kurman rawani. Kurman rawani shine yanzu kaga kamar wannan rawani ne, to misalin a ce ya lulluɓe, sai na ɗaure nan gaba ɗaya haka duka iya nan, babu wannan jelar. Akwai rawanin da haka ake sa shi, kurman rawani. To malamai suka ce irin wannan bai da zu'aba, bai da hanak, ba zatu zu'abatin ba ne, bai da muhannak, bai da jela, bai da wannan, to ba a sa shi. In an ce muhannak, ina irin rawanin da 'yan Nijar suke ɗaurawa, za ga mutum ya lulluɓe haka ya tattare. Na nemi rawani na Nijar da shi na so in ɗaura, wallahi ban same shi ba. Za ga rawanin nasa gaba ɗaya, za ga ya rufe gaba ɗaya haka, har yana da abin. To wannan shine muhannak. To kaga wannan in ka zo alwala kace zaka cire shi akwai wahala. To kawai idan ka zo me sai kai shafa, me kai shafa a kansa. Kun fahimci wannan? Sannan shi rawanin Abdullahi dan Mas'ud yana sa rawani. Ya zo a riwaya ya saka rawani, ya masa hanak din, ya masa zu'aba, sai ya jefo shi a gaba haka. Kamar mutum ya daura mai kun ya bar jelar ta baya sai ya tsiro ta nan. Ya halatta in ka sa rawani ko dai ka sa shi ta nan ta ɓangaren dama. Haka yanzu na daura shi ga ina na sako abin ta ɓangaren dama. To ya halatta kuma in sako shi ta nan gurin na ga dama. To amma suna cewa a sa shi a dama saboda koyi da annabi, komai yana so a rinka yi ta dama dama. To in jelar za ta zama a baya, to jelar wasu suna magana akan ba a so ta yi tsawo da yawa, in dai ta baya za ka sake ta jale jale, kar ya zama wani ma har yana cewa ma kar ma kai bid'a a cikin kai isbali a rawaninka. Isbali ma'ana kamar ka sa wandan ka ya wuce irin sawu, to shi ma rawanin ba a so ya wuce nan gadon bayan ka, kai ya tsawo da yawa, sai dai in a nan za ka sake shi a gabanka, ko za ka yi mai wannan za ka naɗe shi haka. Da kala kala ne ɗaurin rawani da yawa, kala kala ne da yawa. Akwai wanda ake sa shi da hula a cikinsa, akwai wanda babu hula a ciki, akwai wanda za ka yi ta naɗa shi. Shi daman wanda ake faɗa ɗin, wanda ake muhannak, wanda ake ta naɗa shi, a ta naɗa shi, a ta naɗa shi, a ta naɗawa, a ta naɗawa, kaya guda ne haka. To irin wannan rawanin shine ake shafa. To in ma wannan ɗin ka yi, amma ya zama sharaɗi, kaga babu kan hula, kaga nan yanzu kana gano hulata. To wannan wani nau'i ne na rawani, rawani ne amma ba za a shafa akan sa don me? Saboda ba satir ba ne, bai lulluɓe kai ga baki ɗaya ba. Ban sani ko kuna fahimta. Akwai hadisai da suka zo mai rawani ya fi mara rawani, wanda ya sallah da rawani ya ninka lada kaza, wannan duk ba su inganta ba. Ina fata ana fahimta. Yau amma dai mutum in ya ce zai sa kawai saboda yana sha'awa ko yana da ra'ayi, kuma sifa ce ta malamai, yawanci malamai duka na duniya da suka gabata, salaf da khalaf, suna ɗaura rawani. Ko ba komai dai an ce annabi ya ɗaura, duk da annabi bai ba da umarni doka ya ce ka saka ba, kamar yadda hula ba a ba da umarni doka aka ce ka saka ba, amma dai an taɓa ganin annabi da hula, Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗaura rawani, kuma yana kan ɗaura rawani, ko yaushe ma da rawani yake.